Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fata an tashi lafiya da asubahin yau Lahadi 1 ga watan Oktoba. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. A wani zama na ba sabon ba na ƙarshen mako, Majalisar Dattawan Amurka ta amince da wani ƙudurin doka na kashe kuɗi da daren jiya Asabar, inda ta tura ma shugaba Joe Biden don ya rattaba hannu a kai, wanda hakan ya kawar da batun tsaida harkokin gwamnati yayin da wa'adin ke gab da cika. Ƙudurin, wanda aka amince da shi da ƙuri'u 88 akasin 9, zai sa a samu kuɗin tafi da gwamnati har zuwa ranar 17 ga watan Nuwamba. Ya ƙunshi kuɗin samar da tallafi na dala biliyan 16 wanda Biden ya nema, amma bai ƙunshi kuɗin tallafin da za a baiwa Ukraine ba. "Mun kauce ma tsaida harkokin gwamnati," a cewar shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawa Chuck Schumer a wani bayani bayan ƙuri'ar. Ya ƙara da cewa haɗin kan jam'iyyu wanda aka san Majalisar Dattawa da shi ya sake faruwa, kuma Amurkawa za su samu su sarara. Da a ce ƙudurin bai samu amincewar Majalisar Dattawa da ta Wakilai, kuma shugaban ƙasa ya rattaba hannu a kai zuwa tsakar daren jiya Asabar ba, da an rufe harkokin gwamnatin tarayyar Amurka. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya jagoranci zagaye na farko na taron tattaunawa kan ɓangaren kere-keren kare cikin gida jiya Asabar, da zumar ƙirƙiro ɓangaren kere-keren tsaron cikin gida ta wajen haɗa hannu da masana'antun yammacin duniya saboda Ukraine ta iya ƙera makamanta da kanta. Kamfanonin kera makamai daga ƙasashe sama da 30 ne suka hallara, inda suka tattauna kan yadda za a taimaka ma Ukraine ta iya kerawa tare kuma da gyara makamai a cikin gida, duk kuwa da hare-haren da Rasha ke ta kai mata babu ƙaƙƙautawa. A jawabin da yakan yi ta kafar bidiyo da dare, Zelensky ya kira zagaye na farko na taron tattaunawa kan ɓangaren kere-keren makaman abin da aka yi cikin matuƙar nasara. Jama'iyyar Progressive Slovakia PS mai ra'ayin sassauci ce ke kan gaba a zaɓen majalisar dokokin ƙasar ta Slovakia jiya Asabar, bisa ga ƙuri'ar jin ra'ayi da aka fara haɗawa na waɗanda suka kaɗa ƙuri'a, wanda hakan zuwa yanzu ya taka burki ma yunkurin tsohon firaminista mai tsananin ra'ayin gaba dai Robert Fico na sake mai da jama'iyyarsa bisa gadon mulki, bayan da ya alkawarin kawo ƙarshen tura tallafin soji ma Ukraine mai makwabtaka da su. An ga alamar jam'iyyar PS za ta samu kashi 23.5 cikin ɗari na ƙuri'un, a yayin da jam'iyyar Smer SSD ta su Fico, wanda ya yi firaminista har sau uku, za ta samu kashi 21.9 a ƙuri'ar jin ra'ayin waɗanda suka kaɗa ƙuri'a ɗin, wadda cibiyar Focus Agency ta tattara, kamar yadda kafar talabijin ta TV Markiza ta nuna, a ƙasar mai jimlar mutane miliyan 5.5. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Mabiya addinin Sikh mazauna ƙasar Canada sun yaba ma Firaminista Justin Trudeau saboda goyon bayan da ya nuna musu kan fargabar da suke da ita da kuma yin cas ma India ba tare da fargabar matakin da Indiyar za ta ɗauka ba da aka ce na da nasaba da kashe wani jagoran 'yan tawayen Sikh. Gwamnatin India dai na ɗaukar Hardeep Singh Nijjar, wanda ke da takardar zama ɗan Canada, wanda aka kashe a watan Yuni a lardin British Columbia da ke Canada, a matsayin ɗan ta'adda saboda fafutukar da yake yi ta kafa 'yantacciyar ƙasar Khalistan. Inda dai ta ce sam ba ta da hannu a kashe Nijjar da aka yi a wani wurin faka motoci na wata masujadar Sikh da ke Surrey, British Columbia. To amma mabiya addinin Sikh a Canada ba su gamsu ba, kuma tsirarunsu da ke fafutukar kafa Khalistan na cikin fargaba. Rundunar sojin ruwan Senegal ta ce ta bankaɗo wasu kwale-kwalen katako biyu ɗauke da baƙin haure 272 ranar Juma'a a nisar kilomita 100 daga Dakar, babban birnin ƙasar. Cikin fasinjojin har da yara bakwai da mata 16 waɗanda aka mayar da su a wani sansanin sojin ruwa da ke birnin na Dakar.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Ina muku barka da sake saduwa da ku a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole na wannan mako, wanda ni Idris Abdallah Bako zan gabatar. Shirinmu na yau zai mai da hankali ne kan kasuwancin soɓo wanda ke samun karbuwa a nan birnin Accra. Ana gudanar da wannan kasuwanci ne a kasuwar ƙasa da ƙasa da ke Nima, birnin Accra. Kuma ana shigowa da soɓorodin ne daga ƙasar Najeriya da Burkina Faso. A halin yanzu ina tare da ɗaya daga cikin dilolin da suke shigowa da soɓon daga Najeriya.
Sunana Mustapha Ahmad, mai sai da soɓaro da a Ghana, Accra, kasuwan Nima.
Ya kuke shigo da soɓo? Daga ina ake shigowa da shi, wani gari a Najeriya?
Muna shigo da soɓo daga Najeriya, Kano, daga garin Kano.
Banda Kano ba inda ake sai da soɓo?
Gaskiya dai Kano nan ne majority inda ake yin harkar soɓo.
Soɓon iri nawa ne?
Soɓo da yana nan hawa uku ne. Akwai fulawa, akwai katkat, akwai foda.
To wanne ya fi kyau?
Gaskiya duka yana da kyau, don daga abu ɗaya ne yake zuwa kamar ya zama abu uku. Daga fulawa yake zama katkat, sannan ya zama foda.
Ku ne kuke sarrafa shi ya zama haka?
A kayan daki-daki, kamfani su suke siyan fulawa. Daga fulawan kuma mu 'yan kasuwa idan sun cire wanda suke supply su fitar da shi ƙasashe na Turai, mu kuma sai mu sai katkat daga gurinsu, sannan mu sai foda.
Noman sa ake sannan a sarrafa shi ya yi haka ko yaya?
Mafi dai ƙarfi dilolin soɓo da wanda suke sarrafa shi a Kano ne, amma yana nan a garuruwa daban-daban. Yawa, yana nan a garuruwa daban-daban, amma dilolin soɓo a Kanan ma suna nan unguwa daban-daban ne, ba wai unguwa ɗaya bace ba.
Shi yasa wani iri kuke kawowa nan Ghana?
Duka irin su muna kawo fulawa, muna kawo katkat, muna kawo foda.
To wanne ya fi aka fi siya a nan Ghana?
Gaskiya dai wanda aka fi siya katkat shine wanda aka fi siya, shine ake ce mai tsaki.
Dukansu ana jikawa a sha kamar yadda ake shan su?
Dukansu ana jikawa a sha.
Ko zan san farashin kowanne a ciki?
Mu ai kamar harka ce ta dealership. Harkar dealership kuwa wanda muke siyarwa da kayan su kuma su ne suke auna shi, kamar su suna kiransa oloka, mu kuma muna kiransa kwano. Yawa, yana nan su olokansu kamar kwanon Najeriya. Su suke iya zuwa kamar wanda yake son rabin buhu da wanda yake son kwano ɗaya da wanda yake son kwano biyu, amma mu muna kashi buhu buhu ne, quantity kuma mai yawa.
In kuka kawo nan sai a nan a siya, 'yan kasuwa su siya, sai su kuma su je su rarraba suna saida shi kwano kwano.
Yawwa, su ne. Su kansu a cikinsu akwai diloli wanda in mun kawo kamar suna iya siyan kayan namu ma gaba ɗaya. Akwai kuma wanda suke iya siyan sa kamar masu ƙaramin ƙarfi kenan, suna iya siyan irin buhu 10, buhu 5, wata ma buhu ɗaya ne ƙarfinta, haka suke siya.
To ya kasuwancin yake tafiya a nan Ghana?
Kasuwanci sai dai mu wa Allah godiya, amma dai a wannan weza gaskiya yanayin soɓan namu a wannan lokacin bai da kasuwa sosai saboda yanayin sanyi. Amma irin wezar zafi a wannan ne lokacin kasuwar soɓa take da daraja sosai, ake dan samun yanda ake so.
Yanzu misali kamar yanzu tun da kai dila ne.
Na'am.
In na zo zan sayi buhu ɗaya, kan nawa zan same shi?
Zan baka shi akan 12 miliyan da 12.5 har zuwa 13, CD 1,225 zuwa CD 1,300, baya yin ƙasa da haka.
Baya yin ƙasa da haka.
Eh.
Duka ko dai wanne ciki kala uku, wanne fi tsada farko tukun?
Katkar shi ya fi tsada.
To shi akan nawa yake?
Shi ne muke sa da shi CD 1,300 zuwa 1,250.
To sai wanne kuma?
Sai kuma foda.
Kuma nawa ne?
Shi ma dai mukan iya sai da shi the same irin wannan farashin, amma ya danganta da lokacin idan ana bukatarsa. Amma idan ba a bukatarsa sosai, gaskiya farashinsa kamar bai wuce kamar 10 miliyan zuwa kamar CD 1,100.
Sai na uku.
Shi kuma foda wannan shine fulawa. Shi gaskiya a wannan lokacin ma kamar shekarar nan gaba ɗaya ma ba mu kashi ba. Eh, saboda su ma nan suna noma wani nasu ana ce mai shi ma dai fulawa, daga Burkina suke kawo shi.
Shi wannan daga Burkina ake kawo?
Eh.
Akwai shi a Kano?
A muna da shi a Najeriya. Namu ma.
Da ya fi nasu yawa. Amma wasu lokacin sukan ce nasu yana da wani abu da namu bai da shi. Shi yasa in ba buƙata suka yi mu kawo shi wannan fulawan ba, ba ma kawo shi.
To ya ƙalubale fa?
Kalubale dai ana fuskantar sa.
Eh,
Dan shi ɗan kasuwa dama dole ne sai ya ci karo da ƙalubale.
misali, misalin kalubalen da kake fuskanta ɗaya ko biyu haka.
Yau na Shine ka zo ka ba da kayan ka gurin da kake ganin ba za ka samu damuwa ba, sai kuma ka iya samun akasin haka.
Na kuɗi, ba sa biyan kuɗi da wuri?
Na kuɗi kenan. Wasu lokutan ana biya, amma wasu lokutan gaskiya ana ɗan wahal da mu kwastomomi, ana gajiya gaskiya.
Gajiya. To tun daga Kano lokacin ɗaukowa kaya zuwa nan ba kwa fuskantar ƙalubale a hanya?
Wannan dai ba a cika fuskanta ba, amma da yake da akwai waɗanda su ne suke kawo mana kayan, dilolin abin, za a iya yin magana da su, saboda duk wani ƙalubale mu a matsayin mu kamar masu kaya su suka san wani challenges.
Wahalan da suke sa a hanya kamar direbobi kenan ko
Yawwa, a'a, ba direbobi ba, da akwai wanda suka mallaki motar.
su motoci.
Yawwa, direbobi su ne masu aiki a ƙarƙashin su.
To da
Sunana Alhaji Mustapha Rabi'u Jega.
na'am.
Ni ne shugaban masu kawo kaya daga Najeriya zuwa nan. Duk inda kake da kaya Najeriya, Kano ne, Sokoto ne, Jega ne, Gombe ne, Adamawa ne, duka ko ina ne. Inda cikin Najeriya ne, muna kawo shi nan Accra ne ma. Ni ne shugaban su.
Yanzu masu sana'ar soɓorodo idan sun ɗauko daga Najeriya kuna samun matsala hanya daga Kano?
Eh, daga Kano. A ba mu samun matsala daga Kano.
Ba kwa ba da duti?
Da yake ba mu shiga Nijar, muna da boda tsakaninmu da Benin ta Tsamiya. Muna biyo wannan mu shigo Benin mu yi duti sai bodar Togo. Daga bodar Togo kuma za mu sake yin duti kuma sai bodar Ghana. In sun zo bodar Ghana shi ma za mu yi duti na cikin Ghana za mu sauke, za mu yi duti. Idan muka zo Accra babban birnin su sai mu sauke nan kasuwar Nima Accra.
Ya yanayin dutin yake da tsada ko dai daidai yadda kuka tsammani haka kuka?
To gaskiya ba yadda muke tsammani ba. Akwai challenge gaskiya saboda kaga sefa ne muke biya cikin Togo da Benin. Kuɗin na ɗan zuwa sama. Gashi sefan nan yanzu canji ya tashi. Idan mun zo ma bodar Ghana su ma suna buga kan dola yadda ya kama nan shi za su yi mana aiki ba ruwan su da CD. Sannan CD nan mu biya duk yadda ya kama sai mu shigo hannan. Kayan abinci ne. Akwai kasan da ma bai yadda ka wuce da shi ba. Da farko farkon nan Benin sun kama yi muna ba su bari mu wuce. Mu ratsa ƙasar su kawai mu wuce. Transit ne muke amma ba su suka bari. Amma daga baya dai ya gane cewa kayan nan ba kasan su ake tsayawa da shi ba ya bari muka wuce. Ba shi ba sobo kawai ba. Muna ɗau yanzu yau na ɗauko wake daga Gombe. Lori mota daga Gombe muna kawo wake, muna kawo maiwa, muna kawo tonka shine barkono suke cewa barkono.
Kuna kawo wake.
Yanzu ma haka ga mota na yana ya shigo yanzu magana da muke da kai. Ina da mota tsaye ne ma ya ɗauko sobo da wake da maiwa. Yanayin garin dai,
Misali da yake ku kuna diloli ne yanzu kana sayar da buhu ɗaya ko nawa?
eh, mu muna ba yan sari ne, muna ba masu kasuwar matan da ke cikin kasuwa in muka ba su sati ɗaya sati biyu suka sayar sai su ba mu kuɗin da kenan.
Yanzu ina rumfar ɗaya daga cikin matan kasuwa da ke saran soɓorodo kuma suke sayarwa kwano-kwano ko uluka-uluka kamar yadda ake faɗa a nan Ghana.
A sunana Jazulai.
Hajiya Zulai, ga sobo na ga sobo kamar iri-iri guda uku ko huɗu ne nan ga.
Eh, eh, haka ne, uku ne.
Uku ne. Da wanne da wanne kuke akwai ya sunayen?
Muna da cat cat, muna da flower, muna da powder.
Na ga wani kaman tuƙa ne kaman gari haka.
Eh, shi powder kenan.
Eh, shi
Shi an nika haka, an nika shi yayi.
kai ce yakan nika ko haka yake zuwa?
A haka yake zuwa, ana kawo mana ne, haka ne.
Haka yake zuwa. To shi wanda aka nikan yana kai nawa kamar kwano kuke saida shi ko oloka kenan?
Abu muna abu ake kawo muna amma muna sai da oloka.
Kun za ku saida oloka nawa ne?
Eh, oloka 35 cedi.
35 cedi.
Eh, eh,
Cedi 35. To shi ɗayan fa?
shi katin kuma haka.
Shi ma haka.
Eh, amma fulawan da shi dai yana kasa kadan.
Eh, shi kan nawa
Shi dai ke nan shi nan ga muna ba da 30 cedi.
30 cedi.
Eh, eh.
Wato cedi 30 kenan. Ya cinikin shi yake tafiya yana ana siye sosai ko dai?
Sai dai ana sai don yanzu mutane da yawa sun fi gane masobo fiye da drink, normal drinking da ake shan, don sobo suna batun shi yana da kyau sosai. Mutum inda ka ci abinci ka samu sobo ya fi normal drink, isa ya bar kowa dai na amfani da shi yanzu.
Shi yasa cikin ukun nan wanne ya fi wanne aka fi siya?
Eh, katin.
Shi kata wanda aka yi saboda wai wannan yana auki. In sun dafa shi sun fi gan shi yana thick. Isa sun fi son wannan. Da fulawan nan kuma normally yan Turai su ma wanda suke son kenan ake tafiya.
Ana siya daga Najeriya Turai?
Eh, ana siya a da shi.
Yanzu wanne ƙalubale kuke fuskanta a matsayin ki da yake siya challenge?
Ba wani challenge. Karon gade da ya zo da ya zo ya yi kyau. Eh, ba wani matsala kan. Amma
akwai lokaci da zai kai ba ku samu?
Eh, akwai lokaci kamar mun shiga rana haka yanzu haka muna cikin weather sanyi sanyi haka yasa ya bar.
Wanda nake nufi, akwai yanayi da zai zo ya zamana babu shi sam, kuna nema ba ku samu ba, ya zamana ba kawo shi daga Najeriya ba ko daga inda ake kawowa.
Eh, ai season ne ai, a shekara ai season ne. Season ne, akwai season da yake zuwa.
Ok, kamar wani season kenan?
Eh, ya yanzu aka sabo ya fito. Yasa yanzu aka ga bai fito, wasu su ajiya ne ke cikin shago. Sai suna ciro, yasa an wanne ya kare, in sabo ya shekara ya kai, in sabo ya zo. To wannan ce ya bugu, amma in sabon bai zo da yawa ba. To she mu yi wuyan shi. A ce babu, babu ya yi short, haka ne muke ciki.
To masu sauraron mu, ya kaci abin da ya sawwaka kenan a shirinmu na yau. Sai ku kasance da Muryar Amurka mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin Kasuwa Kai Miki Dole. Ni ne naku Idris Abdullah Bako na gabatar da shirin.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Sunana Pastor Tahir Abdu, Église Assemblée de Dieu a nan ya Zinder. So nasiha ta wannan ne safiya ta mai da hankali akan haɗin kai. Haɗin kai abu ne mai matuƙar muhimmanci domin shi ne abin da zai iya shi kawo zaman lafiya. Cikin Littafi Mai Tsarki akwai wata al'umma, lokacin al'ummar ta fara yawaita sai suka yi shawara suka ce bari mu zo mu tattaru wuri ɗaya, mu zo mu yi ganuwa, mu yi ta da tsayi har mu kai ga Allah. Sai aya ta ce da Ubangiji Allah ya ga tunanin wannan al'umma, abin da suke ƙoƙarin yi za su cimma guri, za su cimma manufa, sai ya ce to bari mu sauka mu dagula harsunansu. Ta haka aka dagula harsunansu, kowa da kowa bai fahimtar abokin aikinsa, ta haka sai suka watse. Su alama ce mai cewa da ake suna fahimtar junansu za su tafi har ƙarshe sai sun cimma guri nasu. So kiran da nake ga al'ummar mu ta Niger shine mu kasance da irin wannan ɗanyantuwa da tunani ɗaya da harshe ɗaya, ta haka za mu iya mu cimma manufa, ta haka kuma za mu iya mu zauna lafiya. Ubangiji, ina addu'a domin ƙasar mu ta Niger, ka ba mu ɗanyantuwa, ka ba mu haɗin kai, ka taimake mu da za mu iya mu cimma guri na alheri wanda yake a gabanmu. Ka raba mu da dukkan abin da zai kama mu tashin hankali, ya kama mu damuwa, ya kama mu hargitsi da zub da jini, har ma da rasa rayuka a cikin ƙasarmu. Na gode maka domin za ka aikata fiye da abin da na roƙe ka. Cikin sunan Isa Almasihu na addu'a, amin.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Hakika ɓangaren lafiya a Najeriya na fuskantar ƙalubale da dama, kama daga ƙarancin likitoci sakamakon ficewar kwararrun likitocin ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare don samun albashi mai kyau ko ta gomashi, ƙarancin asibitoci da ma rashi ko kuma ƙarancin kayan aiki da sauransu. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai ji daga bakin ministan lafiya na Najeriya, Dr. Muhammad Ali Pate, inda ya bayyana cewa duk da cewa akwai likitoci da sauran jami'an lafiya sama da 400,000, amma akwai buƙatar ƙari. Ya kuma ce ɓangaren lafiya sai ya samu haɗin kan dukkan masu ruwa da tsaki domin ya gyaru. Ya kuma yi alkawarin yin aiki don kawo sauyi a ɓangaren. A hirarsu da abokin aiki na Nasiru Adamu El Hikaya, ga kuma yadda hirar tasu Ta kasance.
Harkar lafiya harka ne wanda ya shafi kowa da kowa. Shi ya shafi yara, mata, maza, manya, dattijai da kuma al'umma gabaki ɗayanta. Idan babu lafiya, to ko babu zama lafiya. Kuma shi harkar lafiya shine sila na arziki, don in ba lafiya ba za ka je gona ba, ba za ka je aiki ba, ba za ka je karatu ba. Hakika harkar lafiya a Najeriya akwai matsaloli da suka addabe ta, wanda shi yasa shi shugaban ƙasa, sanin amfanin lafiya a cikin gina ƙasa, ya gayyace mu, ya ce mu shiga cikin gwamnatin shi mu ƙoƙarin bunƙasa harkar lafiya yadda al'ummar Najeriya za ta amfana da abubuwan da gwamnatin shi take yi ta gyara hanyoyi na samun kulawa da lafiyarsu, kamar hanyoyi na magani da asibiti na shaka tafi da kuma asibitoci wanda suke ƙarƙashin gwamnatocin jihohi ma da kuma gwamnati suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, da su rigakafi na yara daga annoba da suke damun al'umma, da cututtuka wanda za a iya magance su kamar su malaria da suke damun yara, da kula da mata masu juna biyu da masu cututtuka irin su diabetes, hypertension da sauransu. To wa'annan dalilan ne yasa shugaban kasa ya ce mu zo mu canja yanayin tafiyar da harkar lafiya a ƙasan don a bunƙasa ta domin al'ummar Najeriya ta samu sauƙi. Kuma abin da muka ƙudiri kenan, shi muka fara, kuma insha Allah za mu yi nasara akan idda wannan manufa, amma sai in mun yi tare da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, domin shugaban ƙasa shi kaɗai ko gwamnatin tarayya ita kaɗai ba za ta iya gyara lafiyar Najeriya da kanta kaɗai ba. Dole sai gwamnatocin jihohi sun haɗa gwiwa da mu da kuma ƙananan hukumomi da shugabanni na al'umma, iyayen ƙasa, su fahimci cewa to lalle lalle haɗa kai domin a gyara lafiyar al'ummar Najeriya da muhimmanci.
Ka ce akwai kamar ma'aikatan lafiya kusan 400,000 a Najeriya. In mutum ya ji zai ɗauka cewa watakila ma Najeriya ma ba ta buƙatar wasu likitoci, shi ya lamarin yake ne?
So ma'aikatan lafiya kala-kala ne. Akwai likitoci ƙwararru wanda su kaɗan ne daga ciki. Akwai wanda suke da sani na hakan magani, wato pharmacist kenan, su ma kaɗan ne daga ciki. Akwai dubbai na waɗanda su ungozomomi ne da nurses, su ma ma'aikatan lafiya ne. Akwai ma'aikatan lafiya na community, wato community health workers, community health extension workers, wanda sun kai su kansu kusan 80,000 su kaɗai. Banda kuma wasu wanda suke taimakawa aikin lafiya a asibitoci daban-daban na ƙasar nan. Su ne in haɗa su jimla za su kai mutum 400,000 ko ma fiye. To amma in an ga yawan al'ummar Najeriya kusan mutum miliyan 220, wa'annan ma'aikatan lafiya ba su isa ba, musamman wanda suke ƙwararru. Akwai buƙatan wasu a ƙara su, a ƙara bunƙasa ilmantar da su ta makarantu yadda za mu samu ƙwararru su yi aiki a fannin lafiya a ƙasarmu. Ba kawai likitoci ba, har da wasu sassa-sassa na aikin lafiya, ya zama cewa akwai ingantun mutane maza da mata. Nan ne harkar lafiyar Najeriya ta bunƙasa. To abin da muke kuduri shine mu ga cewa an gyara wannan tsari, ya zama cewa ma'aikatan lafiya sun samu dama, sannan kuma sun yi aikin da ya kamata suka koya da suke so su yi. Kuma ba wanda zai shiga aikin lafiya, ma'aikacin lafiya, wanda baya so ya taimaki al'umma. Saboda haka wa'annan wanda suke aiki a Najeriya a duk lunguna-lunguna na ƙasar nan, muna alfahari da abin da suke da ƙoƙarin su, duk da wahalhalu da ake ciki. Mun san cewa wani wurin ba sauƙi a ciki, amma duk da haka suna jajirce suna yi. To gwamnati tana murna da abin da suke yi, kuma Allah ma zai saka musu da alheri domin abubuwan da suke wa al'umma.
Akwai wata matsala da in mutum ya yi rashin lafiya, in dai yana da hali to zai nemi dalolin nan ko ina a duniya sai ya shiga domin ya samu lafiya, daga masu zuwa London, na san yanzu akwai wasu ma masu son zuwa India, Masar. Shin akwai hanyar da za a bi a rage irin wannan ya zama mutane za su iya samun magani daga cikin gida?
In Allah da za mu bunƙasa shugabanci na asibitoci da suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma tare da aiki da jihohi su ma su bunƙasa harkokin asibitocinsu, da kuma wanda suke zaman kansu, private sector, su ma a kawo su su gina waɗannan asibitoci wanda suke da inganci kamar da ake samu a wasu wurare. Muna da niyya in Allah ya yarda ya zama to gwamnati ta ƙara bunƙasa asibitoci, manya-manyan asibitocinmu a ƙasar nan, ya zama to cewa akwai ƙwararru da suke shugabantar su da kuma suke aiki a cikinsu, da kuma akwai kayan aikin.
Da kuma dama na yin amfani da kayan aikin don a biya wa mutane bukatunsu. Akwai tsari na health insurance da aka sa wanda za a ƙara bunƙasa shi domin al'umma ta samu rangwame wajen biyan asibiti, musamman waɗanda ba su da hannu da shuni, wanda suke da mabukata. Kusan akwai Vulnerable Groups Fund wanda zai ɗauki kusan mutum 50,000 kowane jiha a taimaka musu da tallafi na kulawa da kuɗin biyan magunguna da abubuwa na asibitoci domin su samu sauƙi. To duk wannan tsare-tsaren yanzu shi muke yi. Nan ba da jimawa ba, in Allah ya so ya yarda, al'umma za ta fara ganin tasirin wannan abubuwan, duk da abun da yawa, amma in aka yi ɗanyi haƙuri na ba jimawa ba za a ga amfanin waɗannan tsare-tsare da ake cikin yi a yanzu.
Kace sai mutum ma in ya fita wajen sai ya je ya samu ma watakila likitocin ma ai 'yan Najeriya ne ma a can din ma suke aiki. To in haka ne, waɗannan mutane za a gayyace su su dawo ne ko za a sake sa wasu a nan su kware su zama irin masu fita waje?
Dole a yi biyu, dole a ƙara gina wasu daga cikin da suke makaranta, matasanmu su samu ilimi mai inganci don su shiga fannin lafiya. Sannan kuma idan aka gyara asibitoci da kayan aiki, waɗanda suke wajen ma ai za su ƙoƙari su dawo gida, tunda ba inda ya fi gida. Na je ƙasashe daban-daban, amma da dama ya zo a zo a yi aiki a gina ƙasa ana dawo. To waɗanda suke can ɗin ma yanayi ne in ya canja, in Allah ya soya da su za su dawo. Amma duk da dawon nasu dole kuma bunƙasa wanda suke gidan su ma su samu irin daman na gina fahimtar su akan aikin da kuma daman aikin idan sun zo asibitocinmu a ƙasar nan.
Magunguna da ake shigo da su waje, kusan kace fiye da kusan kashi 90% na magunguna daga waje ake shigo da su, amma in Allah da za a fara yin magungunan nan da yawa daga cikin gida. Yi mana ƙarin haske.
To, ƙasar mu Allah ya albarkace da al'umma da damammaki da yawa, amma ba mu yi amfani da wani damammakin da kyau ba. Kamar misali magani da ake sha, yawanci magungunan da ake shigo da su ƙasar nan daga wasu ƙasashen duniya aka kawo su, wanda su ƙasashen nan ba su yi da komai ba. To a wannan tsari shi ne shugaban ƙasa da mu muka ce to ya kamata Najeriya ba ta fara yin nata magunguna masu inganci wanda za su kai matsayi da ake samu a ko'ina a duniya, yanda za su kiyaye lafiyan al'ummanmu, yanda kowace ƙasa take yin wasu da cikin magungunanta domin amfaninta. To mu ma ba wai sai an je wata ƙasa can nesa an kawo abin da zai kula da al'ummanmu ba. Banda magani na zamani, akwai traditional medicine namu wanda su ma zuwa a bincike su a ga amfanin da za su iya yi a irin tsari nasu, tunda ko ƙasashen Turawa su ma suna amfani da herbal medicine, amma sai an yi bincike a kai na tsarin kimiyya da fasaha, a san ingancin su, a san ya za a yi amfani da su. To waɗannan tsare-tsaren su za su ƙara haɓaka harkan sarrafa magunguna, sannan kuma za su kawo yanayin samun aiki wa matasanmu a ƙasanmu da kuma arzikin ma da zai zauna a ƙasanmu, ba kawai na magani ba, har da wasu abubuwa kamar kayan aiki a asibiti. Me zai sa gadon asibiti sai an je an so shi daga wata ƙasa bayan muna da wanda su haɗa shi a nan ƙasar namu?
Akwai matsalar nan ta yawan yajin aikin jami'an lafiya, zai wuya a yi shekara baka ji sun tafi yajin aiki ba. Wace dabara za ka yi ka sa su zauna su ci gaba da aikin na a ji shiru komai na tafiya daidai?
To a ko ina kaga ana samun zazzaɓi, to ka bincika za ga akwai rashin adalci. To rashin adalci shine sila na zazzaɓi a yawancin ƙasashe ko a yawancin sassa-sassa. Abin da muka fahimta shine cewa a cikin ɗan shekarun nan akwai alƙawura da aka yi wanda ba kafa su akan abin da za su yiwu ba. Ɓangarori biyun da gwamnati da masu ma'aikatan lafiya ba su tsaya sun tantance sun yadda akan abu mai yiwuwa ba.
Shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka ganin shirin ya zo muku, ni Hauwa Umar jagoran shirin ke cewa mu huta lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.